Allah ya yi wa Sir Muhammadu Sanusi na ɗaya sarkin Kano. Tsakaninsu banda alaƙa ta jini, akwai ta rayuwa ta ƙauna. Saboda haka sai ya ce masa, ai Tijjani, tunda Allah ya mana sarki, dole a dawo Kano. Ya tafi da wannan burin da zai masa, bai masa ba kusan shekara 90. Sai da Allah ya kawo Halifa Mai Martaba Sunusi na biyu, shine Allah ya bashi ikon cika alƙawarin kakansa akan ɗan Tijjani, shine ya yi min sarautar Zannan Kano. A yi gundumomi don a ƙara hakimai kusanta da jama'a. Nan ne aka yanka fage, aka gundumar Rijiyar Lemo. Again, Mai Martaba Sunusi ya ga a cikin hakimansa ni ne za ya ba wa Rijiyar Lemo. Akwai wanda suka fi ni wanda ba su da ƙasa har yanzu. A fahimta, jama'a suna son sarakansu. Jama'a ba siyasa shi dame su ba, yadda suka ɗauki masarauta daban da zancen mulkin siyasa. Yadda aka karɓe ni a Rijiyar Lemo, na san wasu ma hakimai 'yan uwana an karɓe su fiye da haka a gundumomin su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. Ni sunana Aminu, sunan mahaifina Ahmadu Tijjani, mahaifinsa Turaki Abubakar Sadiq. Shi yasa ake rubuta suna Aminu Ahmad Sadiq. Mahaifina ɗan Turaki Abubakar, Turaki Abubakar ɗan Lawan Ayuba, ɗan Lawan Ayuba ɗan Maje Abdullahi Maje Karofi. Mahaifina ya tashi a ma'aikacin Northern Region, saboda haka daga Sokoto, Ilorin, Borno har Adamawa as malamin shanu. A zamansa na Adamawa, a nan ne aka haife ni a Mubi, na taso a can kafin a dawo da ni nan. Yana ma'aikacin Northern Region a Adamawa, Allah ya yi wa Sir Muhammadu Sanusi na ɗaya sarkin Kano. Tsakaninsu banda alaƙa ta jini, akwai ta rayuwa ta ƙauna. Saboda haka sai ya ce masa, ai Tijjani, tunda Allah ya mana sarki, dole a dawo Kano. Asalin da ya sa ya yi resign daga Northern Region ya dawo ga aikin NA. Kalli difference, saboda ƙauna. A hikima ta Ubangiji, duk da niyyar sa Sunusi, Allah bai bashi ikon yi masa sarauta yadda ya so ba, har Allah ya kawo masa canji. Ya tafi da wannan burin da zai masa, bai masa ba. Kaga saboda haka rabon sarauta da gefenmu daga Turaki Abubakar, sai in ce maka sai sarautar Sarkin Dawaki Isa. Wannan shi ne na ƙarshe a gefenmu. Kuma shi ya bar sarauta kusan farkon sarautar Abdullahi Bayero, wajen 1928-29 ya bar sarauta. Kaga rabonta da gidanmu kenan kusan shekara 90. Sai da Allah ya kawo Halifa Mai Martaba Sunusi na biyu, shine Allah ya bashi ikon cika alƙawarin kakansa akan ɗan Tijjani, shine ya yi min sarautar Zannan Kano. To kaga ni sarauta ta zo, shi ya cika alƙawarin kakansa, ni kuma alƙawarin kakansa ya cika a kaina da yawa mahaifina.
Ranka ya daɗe, ya ka ji a lokacin da ya dawo da wannan alƙawari gare ka?
Ah, wato ba zai misaltu ba, saboda ta zo ne ba tare da wani lobbying ko wani abun nan ba. Ka ganta ta zo ne saboda ƙauna, saboda ka ba wa zancen lobbying, haka Allah ya kawo ta. Ba ni ba, duk zuriyarmu ɗan Lawan Ayuba gabaki da mun yi murna. Yanda Sunusi na biyu Allah ya bashi ikon ya dawo da sarautun nan.
Irin zumuncin da ya ƙulla ba zai misaltu ba. Ba ƙaramin zumunci ya tayar ba. Ya nuna mana cewar lallai gidan nan gidan Dabo ne, ba gidan Bayero ko Usman ko Bello ba, gida ne na Dabo. Saboda mu ma duka gidanmu ne. Muna alfahari da wannan abun da ya yi mana. Saboda haka dukkanmu alƙawari ne a cikin jini a yanzu akan cewar duk abin da za mu yi na taya shi riƙon wannan zumunci da yake ƙarfafawa, sai iyakar ƙarfinmu in Allah ya yarda, da addu'a, wato haɗa ƙarfe da ƙarfi ko ta ina muna kai insha Allah.
Allah taimake ka, in mun dawo ɓangaren mai girma hakimi, za mu so shi ma mu ji ɗan takaitaccen tarihinsa, shi ma irin gwagwarmayar da ya sha kafin a dawo gida a karɓi sarauta.
Na'am. To, ni na fara makaranta a Adamawa, sannan aka dawo da ni a nan. Na yi firamare Fage zuwa, za ku yi maki san Shekara ba ta 'yan mata ba ce, Shekara da maza ne boarding school. Mu ne ɗalibanta na ƙarshe, mun yi shekara guda a wurin, sannan aka raba ta, aka bai da ta 'yan mata, aka buɗe Gwale da Kuka, muka koma Gwale. A Shekara zan iya baka misalin kamar Makaman Kano na yanzu, su ne shugabannin a makarantar da late Sallama, baka kaɗan daga cikinsu wanda muka yi tare da su ana. To, daga nan Gwale na tafi na sakandare na Birnin Kudu Secondary School. Na fito na fara aiki da NA, ofishin Allah ya ji ƙan rai Turaki Salihi, tun kan ya zama hakimi. Daga nan na ɗan bari na koma Federal Service Labour. Daga nan na bari na shiga aikin kamfani insurance, na tafi Maiduguri na zama branch manager. Na ga tafiyar ba ta yiwu ba ƙarin ilimi, na resigning, na dawo na koma ABU, na karanta diploma na actuarial science, wanda za ku fahimta da a ce insurance, amma it's actually said actuarial science ne diploma a nan. Na dawo na koma aiki a kamfani. Ƙaddara ta sa dole sai na zama custom officer. Ƙaddara, saboda daga secondary da na gama, shugaban custom na lokacin, Allah ya ji ƙansa, ya ƙoƙarin lallai ya ɗauke ni, aka ba takardar kama aiki, na zo na yaga, na ce ba na so. Muka sake haɗuwa da shi a Maiduguri, ya sake ɗauka na. Nan ma na to na gudu na ƙi zuwa. Ina gama diploma again sun zo interview na recruitment, ya gani again ya sake ɗauka ta na uku. Ya sake dawo shi ma na ƙi tafiya, na kama aiki a kan. Kaddara ta sa wanda amini na da muka gama diploma tare, Shattiman Katagum, Allah ya ji kansa, Abba Halliru, shi ya je kama aikin, sai ya gama training ya zo aikin alhazai. Uniform ɗinsa da ya zo ita ce shi ne ya burge ni, na ga ashe shi ma custom uniform ɗin authority ne. Nan ne shi ne na je na the first time kenan aka ɗauke ni. Haka na shiga custom 75. Mun yi aiki a wani irin situation yadda ka san 'yan kudu ba sa so, mu kuma Allah ya ba mu wajen. Aka ta fafutuka da ƙabilanci da ɓangaranci da komai dai, muka yi kwasa-kwasai har Allah ya kai ni na kai ga muƙamin Assistant Controller General na Custom, kuma the first Principal Staff Officer na Controller General na Custom, CG. Allah ya ji kansa Ahmadu Aliyu Mustapha, Sardaunan Adamawa, wanda ya mutu just some weeks ago. Haka har ya kawo 2004, shekara 20 ne da suka wuce, aka yi wani ritaya, ba don mun kai ritaya ba sai don sha'anin siyasa irin na Najeriya. Da shi CG Amadu on his own, abinda ba taɓa yi ba a Najeriya gaba ɗaya, ya ce shi aiki ya ishe shi, ya resign as CG na custom. Haka aka retire ɗinmu. To, daga nan na dawo gida, fafutukar rayuwa haka har Allah ya kawo.
Wannan recognition na Mai Martaba Sunusi ya bani sarautar Zannan Kano a lokacin. Aminu Ado, Allah ya masa sarki, muka yi tafiya tare da shi a bisa umarnin abinda nake so yan uwa duniya su sani, da Allah ya bawa Aminu Ado sarauta, ni da na je wajen Mai Martaba Sunusi Lamido ne masa kamar jajen abin da ya faru. Wallahi ya ce mu, "Zanna, baka je Kano ba?" Na ce, "Mai Martaba, zan je." Ya ce, "Ka tafi Kano, ka je ka yi mubaya'a, ka tabbatar kun bawa Aminu duk wani da za ku masa, a riƙe kujerar nan da kyau, kar ku bar 'yan siyasa su ɓata mana zumuncin mu. Allah ke bayarwa, shine sarki." Mutane da ba su fahimci yadda zumunci yake a zuciyar Sunusi Lamido ba. Haka na zo ne mubaya'a. A kuma sai na gaya wa shi Aminu Ado cewa ga yanda muka yi da Mai Martaba. Ya gaya min kuma a duk cikin mu sanda kai ya zama sarki, ba wanda ya bashi ya mara masa kaman kai Aminu. Saboda mu tabbatar kai ma mun mara maka. Haka muka zama da Aminu Ado har Allah ya sa ya kawo canji. Lokacin Aminu Ado ya shi ma ya nemi ya ɗaga ni zuwa Ɗan Madami. Da canji sake dawowa, Sunusi na biyu ya dawo, yanzu ya ɗaga ni ya mai da ni Bunun Kano. Me zan ce da wannan bawan Allah? Ai inda ƙauna take ta haka ya ƙauna. Bayan ya min Bunun Kano, Allah kuma ya zo ya sake bashi da shi da gwamnan mu Abba Kabir Yusuf, ya ba su wata fasaha cewar ai ana buƙatan a yi gundumomi don a ƙara hakimai kusanta da jama'a. Nan ne aka yanka fage, aka gundumar Rijiyar Lemo. Again, Mai Martaba Sunusi ya ga a cikin hakimansa ni ne za ya ba wa Rijiyar Lemo. Akwai wanda suka fi ni wanda ba su da ƙasa har yanzu. To alhamdulillah, a fahimta jama'a suna son sarakansu. Jama'a ba siyasa shi dame su ba, yanda suka ɗauki masarauta daban da zancen mulkin siyasa. Yadda aka karɓe ni a Rijiyar Lemo, na san wasu ma hakimai ƴan uwana an karɓe su fiye da haka a gundumomin su. Amma ni da na je Rijiyar Lemo, a yau tun da na je Rijiyar Lemo ba ofis, ba gida, ba mota. Kuma dai ciyaman ya yi alƙawari yana ƙoƙarin yadda za a yi a gyara mun ofis yanzu. So sai zama cewa duk Juma'a ce nake zuwa Rijiyar Lemo, in je in Juma'a nan, gobe in Juma'a can, ina haɗa kan jama'a. Yadda suka karɓe ni, yadda suka nuna ƙauna na masarauta, wannan ya nuna mun lallai hikima ce ta Ubangiji da ya bawa Mai Martaba da gwamna wannan dabara ta ƙara kusanci da jama'a. A yanzu haka duk koke-kokensu muna nan muna tara, za mu ba gwamnati a rubuce. Abun alfahari again, kwanakin nan sai Gwamna Abba Kabir, Allah shi ma sake tura masa wata fasaha, ya ce budget da zai yi na bana yana so a gaya wa daga hakimai sa da su unguwanninsu, kowanne ya zama da kansila ɗinsa, ya faɗi menene damuwar ƙasarsa wanda ya kamata a sa a budget, za su duba mu ga yadda za a sa. Kaga ai da ba a gunduman nan wannan ba ta faru haka. To alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, a daidai wannan lokaci, wannan gaɓa da Mai Martaba Sarkin Kano ya dawo karagar mulki, an samu kunji-kunji musamman a zuri'ar Dabo. Wane fata kuke da shi da kuma wane yunƙuri kuke na ƙara haɗe kanku akan zuri'ar Dabo ta zama ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan fitina ce dai Allah ya kawo mana, kuma jarrabawa ce, amma ta farkar da mu duka akan importance na haɗin kanmu mu. An samu 'yan is normal a cikin ko uwa ɗaya uba ɗaya, dole a sami ɗan wani ɗan abun nan. A cikin an samu wanda suke da ɗan abun nan ɗinsu da wanda suka taimaka wannan abun ya zama yadda yake. Amma ga alama in Allah ya yarda, in wannan abun ya fashe, zumuncinmu zai zo ya fi na da. Ƙoƙarin mu haɗa kai kowa don Islami idan na wace gida namu ne mu duka, ba na wani gefe ba. Saƙo na farko ga jama'a, al'umma gabaki ɗaya. Al'umma Kano Al'ummar Kano, Allah ya sa mana ƙaunar manzon Allah da Ƙur'anin Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a koma ga Ƙur'anin nan da hadisan ya Rasulullahi da sunnonin ya Rasulullahi, a ci gaba da addu'o'in da ake yi, wanda su ne suka kawo mana zaman lafiya. Ko da yaushe martaba yana jaddada wannan addu'a na ci gaba da ita. Wannan shi ne na jama'a. Kuma yadda jama'a suke son masarauta, Allah ya ƙara musu himma na addu'ar Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Saƙo na biyu ga 'yan uwana hakimai, a fahimci muhimmancin zumuncin haɗa kan nan da ya dace da shi ne zai tafi da mulki yadda ya kamata, har kowa zai ci ribarsa daga ƙasa har sama. Na uku, saƙo ga 'yan uwana su 'yan Fulani. Dole zamani ya canja, dole mu shiga siyasa, dole mu riƙe muƙaman nan mu ma mu yi. Abin da ke nufi a nan, da Ganduje wa yake Abba Kabir da zai mana abin da ya mana? Ba wanda zai ɗauki wuƙa ya danƙa a cikin sa. In ma gyaran zai yi, zai sai yadda za a yi shi ne yanda ba zai rusa zumunci ba. So kaga mahimmancin a shiga siyasar, don zamani ya zo dole a yi ta. Inda yanzu Allah ya sa ɗan uwanmu shine a kai, kaga ba zai irin wanda wancan ya yi ba, dole ya yi shi cikin yadda ya dace. Sai mu tashi da addu'a, Allah ya tashi riƙo, Allah ya kuma ya ƙara buɗe gaba, ya ba mu zaman lafiya da ci gaba lafiya.